Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. In ba ku manta ba, sati da ya gabata mun kwana ne akan maudu'inmu na mai taken At-Tauba, wanda a tare da ni akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dukkanin shirye-shiryen da muke gabatar muku a wannan gidan talabijin za ku iya samun shi a kafafen sadarwa na zamani kamar YouTube da Instagram da sauransu. To za mu shiga cikin maudu'in namu kai tsaye, malam.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وجميع المسلمين عن النار.
Amin.
Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili na New Africa TV, ba don kan ba sai don tattaunawa a cikin addinin Musulunci. Har wa yau dai babban buƙatar mu, Ubangiji ta'ala ya sa mu dace da fasarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Babu shakka muna karatu ne game da abin da ya shafi tuba, kuma muna tattaro hadisai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gwargwadon yadda wani babban malami daga cikin malaman da suka wa addinin Musulunci ya hidima, wato al-Imam Nawawi rahimahullahu, ya yi ƙoƙarin tattara hadisan, sai muka ga bari gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu iko na wanda muka fahimta sai mu kawo, sai wanda ya gagare mu kuma sai a juya shi wajen malamanmu. Da fatar dai Allah ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Muna magana ne kan tuba. Tuba kullum mu sani wani ado ne daga cikin adandani na shari'a wanda dan adam zai yi ado da shi, musamman idan akwai sabawar da yake yi ga yin wani aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar, ko kuma wata ibada da take wadda ta shafi wato zatin Allah subhanahu wa ta'ala, kama a ce tauhidi ko sha'anin aqida, sai mutum ya ƙoƙari ya tuba ya gyara. Kullun tuba kayan ado ne. Kullun tuba kayan ado ne, kuma ba laifi don ka ɗonka kala 40 na tuba. Wannan dai yana da kyau. Wannan za mu ji irin yadda sahabbai suke na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen mu'amala da shi, da yadda yake hukunta su gwargwadon irin yadda kuma shari'a ke buƙata. Cikin wannan hadithin za mu karanta yau insha Allah, wato hadithin Ka'ab ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna duniya kamar da kowa ya tabbatar da wannan, da musulmai da kafirai, kuma an sani annabin Allah ne, kowa ya sani da musulmai da kafirai, sai dai wanda ya ƙi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi aure, ya aurar, kuma ya haihu, kuma abin da ya aurar shi ma ya haihu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri ɗiyan abokanan shi, wato manya-manyan na hannun dama shi, ya kuma aura ma wasu daga cikinsu 'ya'yan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda musamman hikimar da ke cikin addinin Musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabban shi da yawa tarbiyya, sahabbai ne masu mutunci, masu kima, masu jin nauyi sosai a ce sun saba, wato ran suna ɓaci idan suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba irin mu ba wanda yau mun koma makiɗa, Duk wani mai da'awa ta addini sai ka gan shi da ganga ko ma ka gan shi da wasu mata yana rangada da su da sauransu, abubuwa ga sunan sun yawa. Wato zamani ya canja. Da in makiɗa na kiɗi, in sun kawo kusa ga wuraren masallaci sai ya ce, "Kai kai kai, ku saurara, an kawo masallaci." Yanzu kuma cikin masallatan ne ma wurin kiɗan ya koma wa makiɗa, wato ya zannan ake taruwa a yi ta abubuwa. To duk dai wayannan duk abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai koyar ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuba ga irin su duk yana cikin ayyuka masu alkhairi inda har mutum ya nemi kusanci ga Allah subhanahu wataala.
Amma malam, to kafin ka shiga cikin hadisi, duk da ba kan maudu'in muke ba, amma ka kawo misali, wani lokaci za ka tadda irin waɗannan masu kaɗe-kaɗe da irin abin da ka faɗa yanzu, wani lokaci sukan ɗauki abin kamar cewa su ma da'awa suke yi ta irin hanyar nasu, wato irin kiɗe-kiɗen nan wanda ya gani yana faɗan ababe ne wanda za su jawo hankalin waɗanda suke saɓon Allah ko waɗanda ma ba su cikin addinin, amma ta irin wannan hanyar nashi wanda shi yake bi.
Ai ita da'awa kala-kala ce. Idan mutum ya ɗauko ya hito tsirara yana yawo, ai shi ma da'awa ce yake, yana kiran wasu ne su koma tsirara. Idan mutum ya ɗauko sutura shi yasa, ai da'awa ce yake, yana kiran mutane ne su zo. Don haka wannan da'awa ce suke, sai dai ba ta Allah ba, ba kuma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Abinda naka so Ai duk yadda ka iya son abu ya kasance addini, in dai ba yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauko sako ya zo da shi ba.
Ko da kuwa suna faɗan abin da ya dace ce. Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ya rubuta littafin Al-Usulu Thalatha? Me yasa? Ai dan ya faɗa mana wasu usulu ne guda uku waɗanda ke da kima kwarai-kwarai cikin addini. Wayannan abubuwan guda uku masu kima kuma su ne mutum ya yi karatu, ya san Allah, ya san annabin Allah, ya san addinin musulunci. Allah, annabin Allah, addini. Allah, annabin Allah, addini. Duk wani abin da zai biyo, zai biyo ne ta bayan su, kamar mai aiki da ilimi, kamar mai kiran mutane zuwa ga ilimi, kamar mai haƙuri akan cutar da ake haɗuwa da cikin addini. Ai shi ne. Amma babban makasudin abu shine mutum ya san Allah, saboda in baka san Allah ba, za a nuna maka ai ga wani abin bauta wanda ba Allah ba. To tuba ake son kai sauri ka dawo ka bi Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Zaka je a nuna maka ga wannan, ai ko wasu masu ce ai yana tsaron ɗakin Ka'aba, ya yi mafarkin kaza kaza kaza. Yanzu to ko ɗakin Ka'aba kaddarta ma da shi an ka mulmula, ba ma gadi kawai kai ba, wadda ta su sun ka kwaba laka an ka gina ɗakin, sai mi? Kawai ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wataala, dan ba shine aka aiko ba. Wa aka aiko?
Annabin Allah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mutumin da ya ba Annabi, tuba ake buƙata da shi ya sauri ya dawo.
Na'am.
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun wahal da kansu wajen karatu su san wane ne mahalicinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun wahal da kansu wajen su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana su kwaikwaye shi wajen ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai su ce shine asu ba wanda shi ke ba su rayuwa ko me, a'a. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance mutane ne da suka san addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa a Suratul Baqara in kana karantawa zaka ga wa yas'alunaka, wa yas'alunaka, yas'alunaka an kaza, tambaya kullum bincike suke yi, to ya kaza, to ya kaza, to ya kaza, to ya kaza, ya kaza ga yanan, ko ba haka suke ba?
Haka ne.
Kullum suna tambaya. Wata rana ka ji matsala, matsala ce wadda ta shafi ma in za su ciyar, ya za su ciyar, kuma kimanin nawa, kuma zuwa za a ciyar. Wani lokaci in ka ji suna tambaya, sai maka suna tambaya ne game da haƙƙin marasa ƙarfi kamar irin marayu da sauransu. Wani lokaci sai kuma ka ga suna tambaya ne game da abin da ya shafi matsala cikin gida tsakaninsu da iyalinsu, ya za su ciyar da su, in ma saduwa ce ta zama irin na aure tsakanin miji da mata, ya za a yi da sauransu. Idan abubuwa sun faru ga mace irin na haida ko wani abu, ya za a yi da su, kuma menene kaza kaza. Saboda mi? Idan mun lura za mu ga su sun samu kansu cikin garin Madina. Garin Madina akwai Yahudawa wannan lokacin, akwai Nasara, akwai kafirai, ko sannan ga musulmai sun shigo. To kowa da irin nashi fati, kowa da irin nashi ɓangare. Wayannan dai fatin su sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Allah ya aiko, to su din ne ke tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayancan ba ruwan su tambaya, don su kullun rikitattu ba, duk abin da aka samu dan wiwi da dan mi duk haɗewa ake, komai iri ɗaya. To kaga wannan ya sa sahabbai sun yi ta tuba ga abubuwa da dama, wasu abubuwa da suke can da gashi an faɗa musu sai kurin tuba kawai suke yi. Ubangiji ta'ala ce wallahu yuhibbu tawwabin wa yuhibbul
Yuhibbul mutatahhirin.
Ubangiji ta'ala yana son masu tuba, yana son me? Masu tuba.
Masu tuba.
To za mu ji hadithin daga hadisin Abdullahi bin Ka'ab ko Ka'ab na Abdullahi wa an Abdullahi bin Ka'ab bin Malik radiyallahu ta'ala anhu min banihi ko
Hadisin Ka'ab ko wanda Abdullahi bin Ka'ab.
Min banihi.
Na'am. Wa kana qa'ida Ka'abin min banihi hina amiya. Wato Abdullahi dan Ka'ab dan Malikin, Allah ya ƙara ma Ka'ab dan Malikin yarda. Abdullahi dan Ka'ab dan Malikin yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Ka'ab dan Malik, kuma shine jagoran Ka'abu. Wa kana qa'ida Ka'bin hina amiya, wato ya kasance shine jagoran Ka'abu lokacin da Ka'abu ya makauce, ya zamba ya gani. Ina fatan muna tare sosai. Wato yana ba da labari, wato ya ce Ka'abun na ba wa huwa yuhaddithu bi hadithihi, Ka'abun na ba su labari da irin hadisinsa hina takhallafa, lokacin da ya maye gida bai je wajen jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wato Abdullahi kenan ya yi karatu wajen baban shi Ka'ab. Nan yana son ya isan mana da saƙo ne da ya je wajen sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mahaifin shi. Wato yaya abu ya faru? Ashe sahabbai suna da wani abu, in ma sun yi kuskure suna karanta ma mutanensu don a ji ga yadda suka yi kuskuren, ga yadda aka mu'alajance, wato aka magance wannan. An gane?
Wato sun yi kuskure za su ma mutanen su bayani cewa mun yi kuskure a wuri kaza, amma kuma ga yanda aka bi aka gyara wannan kuskuren.
Allah ya saka da alkhairi. Ka gani? Sabanin mu sai dai mu zage su. Allah ya kare mu da zagen sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin malam. Amin
Ai duk mutumin da ya rayu duniya ya san baban shi yana da ayyukan da yake yi waɗanda ba na ƙwarai ba, ya kyala uban, amma ya koma can yana dubin iyayen manyan mutane, almajiran babban mutum na duk duniya har lahira ba irin shi cikin makhlukai, ya koma shi yake zagi, kuma har ya zan kuma ya hito ya ce an zalunce shi. Wannan abin yana da ban tsoro.
Gaskiya.
Mutum ya nuna cewa ku dubi irin abin da an kai min, bai lura cewa duk ya bi gidan manzon Allah ya yamutse ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan ka zage mata Annabi, ka zage wannan, ka zage wannan, ka zo ka samu. To yanzu ma wannan ka abin da muke magana da shi ba ka jin ma wani mai labarin shi cikin masu zagin sahabbai suna kawo shi ma yana da wata kima. Gashi kuma Allah subhanahu wataala ambata shi cikin Qur'ani, kuma su babu wanda aka ambata, amma sun yarda da junansu, su duk mutanen kirki ne. Wannan siyasa wani irin fati ne muke bi? Jama'a, sai fa mun tuba, mun yi ƙoƙarin gyara ayyukanmu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ne za mu ci nasara cikin halin wannan rayuwa ma ta duniya balle ta lahira. Duk mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yarda da shi har ya koma ga Allah yana cikin yarda da shi, ka zan baka yarda da shi ba, kana da matsala. Sai dai waɗanda suke ba su sani ba su bi ka. Amma babu wanda za a yi in san mutum na tare da manzon Allah, kila matar shi ce ya aure ta, sun zauna tare, jininsu ya haɗu ta hanyar saduwa ta aure, Allah ya sani ya yarda, inda wa'in ce matan nan azzaluma ce.
Gaskiya.
Kuma ga tawa matar ga ta nan komi ba ta da kyau, ba ta da kima, ba ta da fari, tana ma cikin baƙaƙen makaya, kuma in dawo in ce wannan matar kuma tahi mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wai shin jama'a, yaushe za mu tuba da wasu abubuwa da muke yi? Wai wani irin sakaci ne ma ya kai Muhammadun ya hito ma ya rinka zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba fa wata ƙasa ta cikin ƙasashen kafirai, a tsakiyar musulmai. Mutumin da ke cewa bai son a wulaƙanta musulmi ya zo ya wulaƙanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato malam, in ka dubi irin waɗannan ababen, duk dai kamar yadda kake faɗa ne kullum cewa dukkanin waɗannan ababen karatu shi zai yi maganin su.
Kai. Allah kai mana tsari. Wallahi karatu da kuma aiki da karatun. In ba shi ba gaskiya akwai nauyi ma a ce kai mata a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu a ce ka zage ta kana ɗan Najeriya, akwai rashin kunya cikin al'amarin.
A can Najeriya kenan. Gaskiya ne.
Kan ma a kai ga su irin su al-Imamu Malik. To ba ma a Sheikh Usman bin Fodi ba, kanan shi mata a Sheikh Abdullahi bin Fodi a ce kana ɗan Najeriya, dan duk wani abin da zaka kawo shehu da ya yi ma abin da ake son a yi gwargwado irin aikin da ya kamata a yi lokacin shi ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Da haka muna shaidon shi gwargwado ya isar da abin da yake iyawa, abin da kuma bai samu yi ba Allah maɗaukakin sarki ya cika.
Haka ne. Amin, amin malam.
Mu ma ai ba komai za mu iya yi ba, kuma ko mun yi da ƙyar mu yi rabin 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 ƙoƙarin su.
Gaskiya ne. Ok, to malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dakata nan saboda hutun rabin lokaci.
Allah ya sauƙaƙa. Na'am.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan mu tafi hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
A jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya ɗau mana hadisi wanda ya fara yi mana bayani, wato hadisin Ka'ab bin Malik, inda wanda ɗansa ya ruwaito daga wurinsa Abdullah bin Ka'ab, inda yake cewa sami'tu Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu yuhaddithu bi hadisihi hina takallafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk.
Abdullahi bin Ka'ab bin Malikin yana ba mu hadithi daga babansa irin abin da ya faru tsakanin shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wancan lokacin da bai samu yin tafiya wajen jihadi ba, ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen yaƙin Tabuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce قال كعب لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة غزاها قط. Radda nake ina zuwa tun lokacin da nan musulunta kenan yake son ya faɗa muna, kai ka ji, kai mai zagin sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ji me ke faruwa.
Illa fi sallallahu alaihi wasallam.
Lam atakhallaf, nafi ya zo da shi, lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min i'rabi, yajzimu fi'lan mudari'an kam wahidun. Atakhallaf fi'l mudari'un ايش؟
Majzumun bilam.
مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون. لماذا؟ لأنه صحيح الآخر ولم يتصل به شيء. لم أتخلف أنا فاعله أنا، لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban fataɓa mayewa gida ba gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwatin ghazaha qattu, cikin wata yaƙi da ya yaƙa yanke har yau, illa fi ghazwati Tabuka, sai wannan yaƙin na Tabuka da zai ba mu labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata muna tare sosai. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, amma kuma na tsallake kenan.
Eh.
Wa me yake dan tununa?
Ya ce qad takallaftu fi ghazwati Badr.
Wa laqad takhallaftu anhu fi ghazwati Badr. To amma kuma wato yana son yayi ghaira anni qad takhallaftu, haka ne ko?
Eh, cewa qad takallaftu.
Ghaira anni, ko da yake cewa kuma ni ɗin nan ban je yaƙin Tabuka ba ko? To kuma ina ganin na ta kuma taɓa sabawa ban samu zuwa yaƙin Badar ba, amma kuma Shi yaƙin Badar menene dalili? Shi ma yaƙin Tabuka da baka je ba menene dalili? Yana son ya gaya mana dan mu ji. Mu kuma yanzu da yawa masu ma hitowa su ce ga su sun hito da ka watsa masa tiyagar ma sai ka ji wani na cewa Allah ya saka mishi, wani ma ya American ya yi ƙara, wani ma ya je wani. To su ba za su je? Su sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za su ba addini kariya, za su ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya irin wadda ake buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ghaira anni qad ko da yake kuma ni ɗin nan qad takhallaftu, na taba mayewa gida anhu fi ghazwati Badr, ban je tare da shi ba wajen yaƙin Badr. To amma kuma akwai zargi, ya ce a'a, walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, ba a zargi wani wanda ya maye ya bar manzon Allah ya je wajen jihadin shi bai je ba. Wannan fita jihadi da aka yi na yaƙin Badr, mutum 310 wani abu da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai mafi yawan mutane ba su je ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma ba aka ce me yasa baka je ba, babu wannan. Saboda mi? Innama kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal muslimuna yuriduna ira Quraish.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kadai fa take kawai ko kuma kwatsam, dan inda ma adatu hasrin ce, kamar da malaman balaga sun sani ko inna tana tare da ma kafa wajen jumhur na Larabawa, wannan aiki ne na lugha mu bashi. Innama kharaja Rasulullah, sani dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita ne zuwa wajen jihadi, wal muslimuna, musulmai ma sun fita ne sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen mi nace jihadi, wajen kamo mi ayari na Qurayshawa, hajojin da suka sawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Ira Quraishin.
Domin Qurayshawa cikin zaluncin da suka wa addinin musulunci sun firgita musulmai, an ƙwace wasu dukiyoyi, an ƙwace wasu gidaje, sun kuma tattara dukiyar, an tashi an je da su can ƙasashen Sham da ina, an sau kayayyaki na jihadi, za a aje abinci da kayan bala'i wanda za a ci gaba da yakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah ya samu labari, me ya kamata? Sai ya hana su. Duk irin yadda ake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi haƙuri. Ɗan Makka ne, ɗan ma manyan mutane cikin garin Makka. A ɗakin Ka'aba an kawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna, kamar yadda littattafai na sira suke ba da labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa mutunci cikin garin Makka, tashin shi ba a taɓa samun irin shi ba, duniya ma ba a samu ba ai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutane sun yarda da shi akan duniya, ya zo musu da abin da zai zama ƙarshen rayuwarsu, wato lahira, sun yi ƙiyayya da shi. Sallallahu alaihi wa sallam sun taɓa tashi za su wani rikici na faɗa akan aza Alhajar al-Aswad bagiran shi, sun ka tashi faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mayafi, sun ka aza dutsen, sun ka ɗora, rikici ya kwanta. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da haka ya yi aure, wadda ya aura ta girme shi. Ga ka'ida mace ce ke auren wanda ya girme ta, amma namiji kafin ya auri macen da ta yi shekarun haihuwar shi zaka ga an jima. Haka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan haka manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rinka haƙuri da cin kashi da wulakanci da ake mashi, tare da cewa yana da asali cikin garin, sai da ya kwashi jama'a shi ya kai su Habasha, wasu je nan maza da mata wajen hijira da addininsu. Ba fa zanga-zanga suke yi haka su ce su ba su yarda da bala'i za a yi ba, wasu uniform gare su da suke sanyawa ba duk wannan lokacin, saboda shi da'awa yake yi. Kullum ka'idan mai da'awa karantarwa, jan hankali, amma tashin hankali da wani iri ba aiki ne na mai da'awa ba. Daga sunan shugaba kana tsine mishi, Allah ya bulakanta shi, Allah shi yi mai kaza, ko ku bawa ne, ko hita batun shi, ku je ku yi kaza kaza, wannan ba karantarwa manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, tuba mu ake son mu yi. Yanzu misali, bari in buga maka misali da kaina. Ina yawan faɗa muku cewa ni ɗan ƙauye ne. To yanzu ƙauyenmu yana da ƙima ga mutanenmu. Kafin haka ai an samu jarrabawoyi, za ka ga mutum a zuwa ce a kashe wani, a yi kaza kaza kaza, kai ba abin da za ka yi sai ka roki Allah ya kuɓutar da kai, kuma ya kuɓutar da kai. To kai me kake so? To kana son mutanen su fahimce ka ne. Wace irin fahimta? Su fahimci saƙon da ka zo da shi. Ai ba faɗa za ka yi ba, ba wasu baƙaƙen kaya za ka sawa ko wasu masu hoton jini ka fito ba, don in jini kake so sare za ka ɓarke jikin, ba kuma ka ɗan yanka ka saki ka ƙyale ba, yanke gaba ɗaya tun da shi kake so.
Sosai kuwa. Sosai.
Amma ka yi haƙuri, jihadi ne tashin hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la tatamannau liqa al aduwi, kada ku taɓa burin Allah ya haɗa ku da maƙiya, abokan gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma fa idza laqaytumuhum, idan kun haɗu da su abokan gaba, fasbiru, ku yi haƙuri. Sai me? Sai an mutu. To nan sai kaga mutane yanzu, sai mutane su hito, ba mu yadda ba sai an yi bala'i. Shikenan, ka nemi mutum ƙasa ma kan rasa, wani ya ban matar shi, wani ya bar ɗiyan shi, wani ya yi menene, sai bayan kwana 2 mutum ya zo ya ce an zalunce shi. Ba haka sahabbai suka yi ba. Jama'a, in ko muna gudu wajen bala'i, to mu yi hattara da zagin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sahabbai waɗanda suka karɓa sunan sahabbai, waɗanda suka yi kuskure suka ɗan taɓa gudu wani lokaci, lokacin sun ka dawo, cikin lokacin bala'in da sun ka dawo. Mu kuma yanzu in mutum ya sheƙa sai ka rasa inda ya yi, sai an ɗau wani lokaci ma sai wasu ƙasashe sun kawo mutum gudunmawa. Menene su ko sahabbai su ne ke yi, su ke gina rame da kansu, su ke faskara ice da kansu, su ke mi komi da kansu suke yi.
Wato malam, mun fahimci bayananka, yana nuna cewa ba wai manufan musulunci ba ne kowa ya mutu. Wato kada musulmi shi kawai ana zaman lafiya ya je ya tada rikici da kanshi.
Ai tun da Ubangiji ta Allah ce wasta'amarakum fiha, Ubangiji yana neman imara, wato ku rayar da mai ƙasat ƙasat. Ba ka iske garin ku ya mutse ba, ka yi karatu sosai, yi ƙoƙari ka gyara garin gwargwadon irin gyaran da zaka iya yi. To yanzu ai ni ban da kuɗin gyara, karantar da su yadda ake gyarawa sai su gyara. To ai wasu ba su iyawa, shikenan da wasu sun yi sun koya ma wasu, ai da'awa ce. Da wani ya tadda bene ɗaya ya ja, shikenan ya kira wasu, za a ji wani cewa wai yanzu ginin nan ya ci na miliyan nawa ake kashewa, ce kaza kaza, ce gat gaskiya ko za ka yi ne a kuma yana da buri, sai ka ga shi ma dora can ma, sai ka ga ai kamar aure ne, in lokaci wani ya aure sai ka ga shi ma wani ya yi wannan. Ba haka al'amurra suke ba?
Haka ne.
To Ubangiji ta'ala bai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tashin hankali ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad manzo ne na rahama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshi, wa huwa rabbul arshi
Huwa rabbul arshil azim.
al-azim ko al-karim.
Wa huwa rabbul arshil azim.
Al'azim, barakallahu fikum. Ala kulli halin, in ya zan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya zo ne don tashin hankali ba, dan mene mabiyan shi zan tadda hankali? Dan menene zan firgita hankalin mutanen garinmu wayanda ya kamata na je na yau karatu su ji daɗi, yanzu su yi murna, in karantar da su, in yi haƙuri da matsalolin su taso min da bala'i, in yi haƙuri dai in zo a zauna a yi sulhi, a kira tsofaffi, a yi wani iri. Amma in taso kawai in sa bakin kaki in ce ni kaza kaza kaza, kuma ban yarda da Nana Aisha ba, kuma ban yarda da kaza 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 ba. To wai ni dan wani fati ne? Ni dan wani fati ne? Wani shugaba ne ka iya amincewa kana son shi kana bacin matar da yake so? Da 'yan siyasan mu da shi shugaban naka, ka zagi matar shi, ai ba ta yi ɗaya cikin ɗari na kirkin matan manzon Allah sallallahu alaihi Ka zage ta mana, kawa karya rubutun irin sunanta, ya gani ya san da lallai kana cikin masoyan shi, shi shugaban naka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don Allah jama'a mu tuba, mu saurari abin da za mu ji ga wayannan bayan Allah sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda yan matsala in ta faru gare su kaje da suke firgita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Annabi ya ce to bar kaza, in ma mata ce sai ya batta. Kai kuma baka iya barin matarka.
Sosai kuwa.
Har ma kana iya bin hanya ku yi tafiya ta kwanaki da mata abokinka, ku kwanta gefe guda, ai ko baka shafe ta ba ai ka shafa, ai duk ka kwashe duk wani sanadarin jin daɗin da ke cikin jikinta, ai ka wuce da shi. Yanzu in tashi tun daga sami naka mu in zo ya wuri, in zo Kwanta Gora, in zo Fando Gari, ne Birnin Gwari, ne Kaduna, in wuce sai wani gari kuma da mata abokina, muna kwana cikin daji, muna kuma tafiya akwai dare, kuma ina son mace, kuma ne duk da haka wannan kazanta sai na zagi matan manzon Allah, sai na zagi irin wayannan bayan Allah masu yin zunubi su tuba, masu faɗin sun yi kuskure su faɗa wa mutane ga kuskuren su ga abin da ke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sa mu gane.
Amin amin.
Akwai ban tsoro ƙwarai ga halin da muke ciki. Mai kare ne zai rinka dariya mai maraƙi, wannan ba kyau. To don haka Ka'abun ya ce ghaira anni qad takhallaftu anhu fi ghazwati Badr, duk da yake ni ɗin nan na yi takhallufi, ban bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen yaƙin Badrin ba, amma wa lam yu'atab ahadun takhallafa anhu, Ba a zargi kowa ba, saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Innama kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal muslimuna yuriduna ida Quraish. Annabi ya fita ne kawai da shi da sauran musulmai, suna son su je su tare wayannan ayarin na Qurayshawa da suka ɗauko dukiya da abinci don su aje su yaƙi annabi. Don wani na cewa to ka gama ai shi annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya kawo yaƙin ai dukiyarsu. Ya ce wace dukiyarsu? Kuɗin mutanen shi ne, dukiyarsu ce, kuma su ake son a zo. Ya kawai ina kallo, ina kallo rumfa za ta fara rushewa, in tsaya sai ta faɗo kaina? Wani mawaƙin larabci yake cewa innal bina'a idza man hadda janibuhu lam ya'mani nasu an yanhadda baqihi. Ai gini, innal bina'a, lallai gini, idza man hadda janibuhu, in wani ɓangare nashi ya rushe, lam ya'mani nasu, mutanen da ke cikin saura suna amincewa?
Na.
Lam ya'mani nasu an yanhadda baqihi, ba za su amince a ce sai sauran ya zo ya
Ya tadda su wurin, ya faɗo ya tadda su wurin ba.
Ka gani ko?
Haka ne.
To wannan shine. Don haka ashe annabi sallallahu alaihi wasallam bai laifi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya ɗauko makami ka ga zai saran ka, ƙwace makamin, ba ka yi laifi ba. Ƙwarai kana addini, shi yana kafirci, kana son ka kawo zama lafiya, yana son ya kawo tashin hankali, kana son a bazubar da jini, yana son a zubar, kana son haɗa kalmar mutane su zan suna da alƙibla ɗaya, shi ko yana son a kakkasa kan mutane. Ai addinin musulunci haɗa alƙibla yake yi wuri ɗaya. Wannan rarraba da muka yi ra'ayi ke ciki, in ba ra'ayi ke ciki ba, ni ina da wayanda nake so ki sama gare ni in ce kurun ku zo jama'a mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annabinmu yayi da wasu masu shugabanni da suke bugun gaba da su, ai suna da addini, masu imani. Qul ta'alu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kace ya ku mutanen littafi, ku zo zuwa ga kalmar da za ta daidaita tsakanin mu da ku. Allah na'budu illa Allah, ni ka in bauta ma Malam Abubakar Gumi sam, ko Ibnu Taymiyya, ko Ibnu al-Qayyim, ko Shehu Dan Fodiyo, ko wani malam, kata kata kada ayi. Kai ma kuma yan jama'a wane, kuma kada ku bauta ma wane, kada ku bauta ma wane. Duk ku sauke hotunan, duk ku sauke hoton kowa, a komo kawai mutane su komo na Allah subhanahu wata'ala, a yi ta tuba ga abubuwan da aka yi ba daidai ba. Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi. Sashe ma ba za su riƙe sashe ubannan gizai ba ko iyayen gizi min dunillahi, kuma da bayan Ubangiji. Kada a yi haka. Haka Ubangiji ta'ala ya ce. To abin da ya kamata yau mu yi kenan. Ya ku jama'a, ayyukanmu na laifi suna da yawa. Abin da ake buƙata gare mu yau shine mi? Tuba, tuba, tuba. Menene tubar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tuba cikin wuni so fiye da so 70, ya kuma ce yana yi so 100, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To malam, kafin mu ci gaba za mu dan dakata saboda mu koma.
To ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara dakatawa nan saboda mu tafi hutun rabin lokaci.
Ba laifi.
Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin.
Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Na'am, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai akan wannan hadisi na Ka'ab bin Malik daga bakin malam, wanda malam yana kan bayani bai idda bayaninsa ba. To malam.
Ya ce inna ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal muslimuna yuriduna ira Quraish. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da musulman da ke tare da shi sun fita ne kawai suna son su je su kamo wancan hajjat.
Hatta jama'a
Hatta jama'a Allah bainahu wa bain aduwwihi, har sai da Ubangiji ta'ala hada yaki tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da abokan gabansa ko abokin gaban shi, makiyinsa, wato jagoran Makka wannan lokacin kafin ya musulunta, tunda jama'a shi ne.
Ala ghairi mi'ad.
Ala ghairi mai adin, ba tare da an yi alkawarin yaƙi ba. A inda an yi alkawarin akai yaƙi, ai da ba wai zai hita ne take haka ba, kama ana karatu ne haka majalisa nan makaranta kawai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take sai gashi an ce ai kunji kunji. To an ce sai an faɗa ma sauran jama'a, kuma labari zai watsu saboda mutane ba a cika sirri sosai ba, shedan zai je ya aiki, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ƙasa kuma bata zama gaba ɗaya ta mallaku ga musulmai ba wannan lokacin duka duka. Don haka dole sai an sa hikima wajen sanin wasu sirrori, wato jami'an gwamnati kawai ko a ce na kusa kusa ga hukuma su ɗaya ne za su san wasu abubuwa, ba sai an watsa ma kowa ba. Don haka kafin abin ya zan ya watsu, ya zan an kwato wannan makaman da abincin da wani iri. To kaga tunda ba a faɗa wa mutane akwai yaƙi ba, a zargin mutum. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu. Saboda mai innama kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal muslimuna yuriduna ira Quraish hatta jama'a Allah bainahu wa bain aduwwihi ala ghairi mi'adin, ba tare da wani alƙawari ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da fatan muna tare sosai. Sai yake cewa me?
Yace wa laqad shahadtu ma'a
ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام، وما أحب أن لي بها مشهد بدر، وإن كان بدر أذكر في الناس منها.
lailatul
To ko bayan ban samu halarta yaƙin Tabuka ba, ban kuma samu halarta yaƙin Badar ba, dalili kuma yaƙin Badar da ban je ba, gaskiya fita kawai aka yi, ba ni da labari. Kun fahimci wannan sosai. Sai ranar Tabuka din zai ba mu labari, shine baitul qasidi na wannan.
Wato Badar ɗin ma da bai fita ba, bai samu labari ba ne, da ya samu labari zai fita.
Don haka sai ya ce to amma kuma in ma ban samu halartar Badar ba, walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatul Aqaba. Akwai daren lailatul Aqaba wanda dare ne da suka zo gaba ɗaya da dama mutane suka musulunta aka shigo. Kai yanzu da ka shigo cikin musulunci ai yafi ma ranar da koya.
Sosai kuwa.
Ai kullum sai mutum ya lura da wani abu ya fi. Kana zuwa Badar ba musulunci. To amma Allah subhanahu wataala ya kaddarci ga daren da ka shigo, ga daren da ka yanki fam ka cika, aka buɗa maka fayil, aka baka admission letter, ka yi rijista, ka zauna ciki. Ai wannan shine yinin da ya kamata ka. Yace walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lailatul Aqaba. Gaskiya na halarci kuma lailatul Aqaba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haina tawathaqna ala al-islam, lokacin muka kulla abubuwa da dama akan musulunci, ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza ba, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kisan na da tsawon za mu shafe. Na'am, yace hina tawathaqna ala al-islam wa ma uhibbu anna li biha mashhada badrin. Amma wannan fadaran na lailatul Aqaba, wa ma uhibbu, ne bani son, anna li biha, a ce wai ni abin da na sama wajenta wai a ce bai kai min abin da zan samu Badar ba. Wa ma uhibbu anna li biha wa ma uhibbu mashhada badrin Anna li biha, wato ban fatar a ce wai na halarci Badar a zan ban samu abin da na samu can cikin Lailatul Aqaba ba. Sai kuma ya kawo uzuri ya ce wa in kanat badrun, duk da yake da Badar azkara ta fi yawan samun ambato fin nasi minha, ai fiye da ita Lailatul Aqaba, tun daga wannan lokacin ne mu muka samu tawasuki akan musulunci sosai da sosai.
Azkar fi nasi minha.
To yanzu a gurguje ya ce wa kana min khabari hina takhallaftu an rasulillahi, ya kasance kuma labari na, mun ji labarin dalilin da yasa bai halarci yaƙin Badar ba ko saura na Tabuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa kana min khabari, ya kasance labari na hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da yake labari na da za ku ji lokacin da maye gida ban je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen yaƙi ba, hina takhallaftu anhu anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni, ni ɗin nan ban taɓa kasancewa ina jin ƙarfin jikina ko kuma ina jin wadata kamar irin wadatar da na samu kaina da ita irin wannan lokacin. An fahimta, wato ba gaskiya, ya fito hili ya yi sakwatanci ya bayyana komi. Ban taɓa sanin ina da ƙarfi ga jiki ko kuma in lalabe aljihuna in ji kayan aiki ciki sosai da sosai kamar irin wannan, kuma nake zuwa ban samu zuwa ba. Yana son ya faɗa mana ne, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wani laɓe-laɓe, gaskiya ce zalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya rusa maƙiyansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Ya ce to wa kana min khabari hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu, wallahi ma jama'tu qablaha rahilataini, wallahi ban taɓa sanin kafin wannan yaƙin na tattara kuɗi na sai taguwa guda biyu ba, amma hatta jama'atu sai da na tara su gami fi tilkal gazuwa ga wannan yaƙin.
Fi tilka al-ghazwa.
Dan mi? Saboda lokacin da za a yi wannan yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa masa habbai su yi shiri, kowa ya irin tattalin da zai yi saboda a tara dukiya da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai yaƙi sai da dukiya, sai da malamai. Yanzu ga mutane su ce a zo a yi jihadi, ba su da malamai. Yanzu ko da ka hito ka ce ai ku kaza kaza, a ce to yanzu ba sai an yaƙi ba, yanzu kai ka zama alƙalin alƙalai, kai kuma ka zama alƙalin kaza, kai ka zama alƙalin kaza, kai ka zama kaza, kai ka zama kaza, ku yi shari'a. Muna da kyasa-kyasai guda 2000 bin nan, sai ku yi mana shari'a kansu mu gani. Sai ka ga babu, ba kuɗi, ba ilimi, ba ƙarfi, ba iya ƙera makami, ba ladabi, ba komi.
Kuma za a yi yaƙi.
Kuma sai a ce annabi za a bi. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam akwai dai karatun, akwai hikimat, akwai haƙurin, akwai jarunta. Ba a taɓa zuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yaƙe shi aka ci nasara kan shi, sahabbai sun ka wace duka sun ka tafi ba su dawo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sai dai ga masu rigima na zamani, ka ga mutum na cewa kaza kaza kaza, sai ka ga mutum cikin baro ko cikin wata ƙwarya an ɗauko shi ko wani abu, mayaƙan shi sun gudu, sai dai zagi da wani iri. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban shi sun ba shi kariya duk yadda ake son a ba da kariya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mi? Saboda da gaskiya sun kabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Masu zagin su kuma na yanzu suna bin annabin ne ta hanyar ƙarya, wasu ma ba su koyar da ma annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda suka yarda da shugabanninsu nasu da suke bi baƙaƙe ba. Ka duba ka gani, kai ka san da haka.
Haka ne malam.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin.
To yanzu ga sahabi na ba da labarin wannan abin cewa bai taɓa haɗa taguwa guda biyu ba face sai da ya haɗa cikin wannan yaƙi. Fagazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi harrin shadidin wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan wastaqbala adadan kathiran, wata riwaya aduwan kathiran, fajalla lil muslimina amrahum liyata'ahabu uhbata ghazwihim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya je wannan yaƙin ne na Tabuka cikin zamanin tsananin zafi, mai tsanani zafin ma. Ka san wata ƙasashen Larabawa suke, duk abin da ya saka ji balaraben yankin ƙasar Makka ya ce ana zafi sosai, ba su da air condition wannan lokacin, wato AC kenan, babu, ba fanka, ba wani abu. Sun saba, jikinsu na ɗaukar bala'in rana sosai, ba su komi, duk wanda sun ka narki zafi ba abin da zai taɓa su. Amma duk da haka kuma suka ce ana bala'in zafi sosai, ya kake zaton zafin?
Gaskiya kam. Ba irin wanda muka sha a nan Sudan ba.
Wanda dama ya saba da zafin, ya saba.
Amma da kanshi ya ce kuma ana zafi sosai. Sannan ana zafi sosai, duba ka gani wannan lokacin ba koron fata karhe ba ta wani abu, duk daji, daga daji sai kawai labaye yan akwai su. Kuma kasuwar ƙasashen Larabawa suka ba ita ce gare su ba sosai.
Sosai kuwa.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattaka ya je wajen wannan jihadi. Ana tsananin zafi. Bayan tsananin zafi, wastaqbala safaran ba'idan, kuma ya fuskanci tafiya mai nisa, wa mafazan da zango. In an ce mafaz, asalin mafaz daji ne mai nisa, irin dajin da ake cewa daji mai zurfi ya ake ce mishi. Kasan Bahaushe Hausa shi gaba ɗaya Larabci yake ɗiba. Da mutanenmu tsakanin dadun, wasu na cewa ladun, wasu su ce radun, wasu ce dadun. Ko wala lalina, wala ralina, wala dalina, ga sanan wasu ma dalin suke sakin abinsu. To sai ya zan Bahaushe yana cewa la da yawa, akwai masu cewa la da yawa. To don mutanenmu sun taso daga yammacin ƙasashe na Afirka za su je Makka, sai a ga mutum ya kwashi salka. Mun san salka dabba ce ake cire naman cikinta, a wanke shi sosai, a je mai can ciki a gyara, daga baya a rinka sa ruwa. To salkar tana da gashi sama, ko da ana zafin rana, saboda ga ruwa ciki ba ta zafi, wannan gashin zai hana ruwan ciki su yi zafi, sai a ɗora saman jakuna da dawakai da raƙuma a bi hanya zuwa Maka. Lokacin haka ake yi. To suna ce ma dajin da zaka biyo kafin ka shigo Sudan dajin alalla, dajin adalla sahibahu, dajin da zai batar da. Sai a ce ina wani, a ce ka yanzu wani ai suna cikin dajin alalla. Sai ka yi tsammanin alalla din wani abu ne, a'a, kalmar Larabci ce adalla, wato dajin da ya batar da wanda ke yawo ciki. Sai a ce dajin alalla. Suna cewa dajin da ya kashe mai salka, mai buta kayi karambani. In ya zan mai salka in ya biyo kafin ya hita cikin dajin ruwan shi sun kare, kishirwa za ta kashe shi. To kai don kana da ya buta in ka biyo wurin ai kayi karambani.
Sosai kuwa.
Duk alhajin da bai ci alalla ba, ba za ya sa makawuya mai tsada, hula ta annabi mai tsada, wato makawuya irin wannan hula ta Larabawa. To kaga irin wannan dajin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wastaqbala, to na rage mafaza. To daji irin wannan kaga daji ce mahalaka. Marmakon su rinka cewa mahalaka, su Larabawa sai su yi wani abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'al. Annabi yana kyamar tsira kamar da ya ambata, ya ce wa yu'jibunil fa'lu, amma ambato mai kyau yana ban shawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin ya tambayi al'amari, a ce wannan wa, a ce alkhairi, sai ya ji daɗin wannan kalma. Wannan wa, a ce wannan mugun abu ne, ya ce subhanallahi. To wannan ɗira kenan, baya son irin wannan, amma yana son a ce wannan wa, a ce ai wannan wani alkhairi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son irin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me suna wannan garin? A ce Daɗin Kowa. Wannan garin me suna shi? A ce Sami Naka. Kaga wannan duk yana jin daɗin irin wannan.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kada wasu ga kamar na yi kamfen, ba haka abin yake ba, misali ne kawai. Ina fatan muna tafe.
Na'am malam.
Kuma ai da garin wasu gwamma gwamma garin ku ko? To wannan shine.
Bahaushe ce.
To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya fuskanci wannan, sai ya zan tun da za a fuskanci wannan tafiya dole a ba mutane labari su yi shiri na ƙwarai na zuwa wajen wannan yaƙi. Fa akan haka ne jallalil muslimina amrahum, ya yaye ma musulmai al'amarin su cewa to ku fa wannan yaƙin da za a je ya kamata kowa ya tanadi, ya samu kaza, ya samu kaza, a samu kaza, a samu kaza, kilishi ne, dawan yaƙi, menene, tsohuwar gumba, kamu wani iri, kullu, duk a haɗa da kuɗi na sayan abinci. Don haka sahabbai suka yi shiri sosai da sosai. Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
Fajalla lil muslimina amrahum, sai ya yaye musulmai al'amarin su, li yata'ahabu uhbata ghazwihim, domin su yi tattali irin tattali irin na yaƙin su, domin su yi tattali irin tattali na yaƙin su. Fa akhbarahum bi wajhihim allazi yuridu, don haka ya ba su labarin irin fuskar da yake son su ba shi haɗin kai da ita wajen wannan al'amari na yaƙi.
Wajen wannan yaƙi.
Sai me na shaf na shaf.
Ya ce wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kasirun.
والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يومئذ كثير، ولا يجمعهم كتاب حافظ، يعني يريد بذلك الديوان. Rannan musulmai kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da yawa, dubu kaza dubu kaza, malamai sun yi kirdado sun faɗa, wallahu a'lamu bi haqiqati thawab, Allah ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tare da adadi masu yawa na musulmai da ke tare da shi. Subhanallah, tunatar da ni.
Ya ce Wala yajma'uhum kitabun hafizun.
Wala yajma'uhum kitabun hafizun. Ba a taɓa samun wani diwani ko kuma wani book registered haka da ake littafi na registered sunayen mutane a tsara sojoji, za a wane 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 wane, a yi list ɗin mutane.
Mayaƙa kenan.
Ba a taɓa samun wani littafi da ya tara adadin sunayen mutane sojoji wancan lokacin ake magana yanki irin kamar wannan. Yurid bizalika diwan. Sannan walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na daga cikin hikima da dubarun yaƙi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yi, bai taɓa kasancewa yana son ya je ya yaƙi wata ƙasa ba face sai ya yi tauriya, bi ma'ana sai ya ɗan ɓoye al'amarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan manzon Allah zai je garuruwan gabas, sai ya ce zai je yamma, wato ya yi tauriya. Tauriya kamar yadda malaman balaga na ilmin badi'i suka santa, an yazkura al-mutakallimu lafzan mufradan lahu ma'anayan, qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun khafiyyun huwa al-murad. Ala kulli halin, nan za mu dakata ya ku jama'a.
Lokaci ya fara ɗaga mana hannu kuwa.
Lokaci ya fara daga hannu ko?
Gashi ka kuma ka ɗau bayani malam.
Ba laifi, ai gobe ma rana ce.
To Allah ya kai mu malam.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin malam. Allah ya saka da alkhairi.
Abinda dai muka faɗi dai Allah ba mu ladan da muka yi kuskure Allah ya gafarta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a yau, sai kuma gobe sai ku kasance da mu domin jin ƙarshen wannan hadisi da malam ya ɗauko mana. A madadin ni Aliyu Abdullahi da na gabatar da shiri da sauran abokan aiki na muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.